Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a barkanku da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Allah ya sa haka, amin summa amin. Muna yi wa kowa fatan alkhairi, dukkanin waɗanda suke tare da mu. Muna yi muku fatan alkhairi da fatan Allah ya taimake ku gaba ɗaya. Allah kuma ya biya dukkanin bukatunmu. Yau sirrin da muka kawo muku sirri ne na Yasin kun fayakunu. Wannan yasin ɗin ana tunkara kowace irin buƙata da ita. Kowace irin buƙata ana tunkararta da ita. Yasin ce mai ƙarfin gaske. Insha Allahu ta'ala. Kuma ita wannan yasin ɗin ana yin ta ne adadin kun fayakunu. Insha Allahu ta'ala. Yadda ake ita wannan yasin ɗin, ana so a fara ta ne ranar Lahadi. Idan za ka fara, ana so mutum ya yi alwala, ya yi sallah raka'a biyu, Fatiha da Alam Nashra raka'a ta farko kenan, raka'a ta biyu Fatiha da Iza Ja'a. Bayan an idar sai a zauna a yi istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100. To da an yi wannan shi kenan sai a kama karanta Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim har izuwa inna ma amruhu idza arada shay'a ne yaqulu lahu kun fayakun, har zuwa dai fa subhanallazi bi yadihi malakutu kulli shay'in ilayhi turja'un. Yawwa, ana so a yi ta ƙafa 20. Wato yasin ɗin gaba ɗayanta ake so a yi ƙafa 20 ranar Lahadi kenan. Aikin ana iya yin shi da kamar lokacin walha, ana iya yin shi bayan azahar, ana iya yi kuma da daddare. Sannan ranar Litinin za ka zo ka yi kuma ƙafa 50. Ko da wane lokaci ana iya yi. Ranar Talata za ka yi ƙafa 80. Ranar Laraba za ka yi ƙafa 10. Ranar Alhamis za ka yi ƙafa 20. Ranar Juma'a za a yi ƙafa 6. Ranar Asabar za a yi ƙafa 50. Ita yasin ɗin kenan. Wannan shine adadin kun fayakunu. Kaulasan 20, nu'ara 50, fa 80, ya ita ce 10. Kaulasan shine 20, wato wau shine nan 6. Nu'ara ta ƙarshe ita ce na 50. Shine adadin kun fayakunu. To duk wata buƙata da ta taso ko ma menene, to insha Allah in dai aka yi wannan yasin ɗin ana samun biyan buƙata. Kuma abin yankanta ana yanka tirƙa-tirƙan zakaru shekaru guda uku, ko kuma a samu tirƙeƙen rago in kana da ƙarfin sa ma ka yanka duka yayi. Amma ko a samu rago ko a samu wato ainihin zakaru guda uku, kowacce irin buƙata ce, kowacce iri ce a duniya, in dai aka tunkare ta da wannan yasin, insha Allahu Allah sai ya biya wannan buƙatar. Insha Allahu a jarraba, insha Allahu za a ga abin mamaki tare da ita insha Allahu ta'ala. Allah taimake mu ya kuma jagoranci lamuranmu. Assalamu alaikum wa rahmatullah.